Alhali kura ba ta taɓa damuwa da ra'ayin tumaki ba. Ban ce dole ne ku ji ku ɗaya ku ci gaba ba. Ga duk waɗanda ba su danna subscribe ba, muke cewa ku taimaka ku danna subscribe, bayan nan kuma ku danna ƙararrawa, da zarar mun saki sabon video za a sanar da ku. Idan kuma wannan video ya burge ku, to ku danna like. Wannan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa sosai. Yanzu mu faɗa cikin video, na tabbata da video zai burge ku sosai. Wata rana idan muka dubi baya, sai muga cewa duk da mutanen da muka sani, mun taɓa kasancewa mu kaɗai. Amma kaɗaici wani abokin ƙwarai ne, yana ƙarfafa ni, yana min jagoranci, yana bani damar koyon abin da ba zai iya yawa a koye sa ba. Kuma sai a lokacin nake jin kaina ni kaɗai nake shirya makomai. Kuma kar ku manta cewa kawai waɗanda suka ɗauki kasada na ɓacewa don neman hanyar kansu wataƙila suke samun kansu. Kaɗaici wuri ne na tsarkakewa, yana bani damar sanin ko ni waye, kuma yana 'yantar da ni daga abin da ban kasance ba. Kuma ku sani cewa mutumin da ke bin jama'a galibi ba zai wuce wannan jama'a ba, a yayin da wanda ke tafiya shi kaɗai zai iya kasancewa inda kowa bai taɓa kasancewa ba. Waɗanda ke bin wasu kamar tumaki ba za su taɓa sanin cewa da gaske ne ba, alhali kura ba ta taɓa damuwa da ra'ayin tumaki ba. Ban ce dole ne ku ji ku ɗaya ku ci gaba ba, wannan ya dace ne ga waɗanda ke yaƙar faɗa su kaɗai, waɗanda ba su taɓa samun wani tallafi ba duk abin da suke. Kar ka taɓa bin kowa, ka saka jari a kanka a kowace rana, daga ƙarshe za su zo har a gare ka. Lura cewa ba za ka rasa wani abu ba idan kai da kanka ka koma wannan abin. Amma duk abin da za ka yi, to ka yi shi da kyau da ƙauna, wannan shine mafi kyau. Ba sauƙin mutum shi ci gaba shi kaɗaya. Baya ga haka wasu na cewa hanya mafi wahala ita ce wacce za ka bi kai ɗaya. Amma idan ka ci gaba da tafiya baka kalli baya ba, zai cutar a ƙarshe. Saboda haka kar ka karaya. Kada ka yi ƙoƙarin birge mutane, amma nuna musu abin da za ka iya. Kawai kana buƙatar ƙafa biyu ne domin ka yi tsaye da kanka. Idan baka iya gudu ba, yi tafiya. Idan baka iya tafiya ba, ja jiki. Amma kuma zai faru kai sake ka tsaya. Ba zan sake shakkar kaina ba, ina da ƙarfi, ina alfahari da abin da nake zama. Abin girmamawa ne a gare ni kasancewa a wajena. Ina mai farin cikin samun damar jure kaɗaici ba tare da hakan ya ɓata min zuciya ba. A cikin natsuwa ina jin muhimmanci kuma ana shirya da ni a ciki. Bana buƙatar kowa amma kuma ina son kowa. Ina zaman lafiya da kaina, wanda shine ke bani damar jan hankalin ko ni wane ne. Kuma ko da na yi tafiya ƙwarin mutuwa, bana tsoron komai domin na san kuna tare da ni.